أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan karan muna son mu ci gaba kan abin da muka fara. Muna son bayani kan tsarin raba kaya a musulunci. A bayan da ya gabata mun ji cewa communist suna ganin cewa matsalar da take faruwa tsakanin ci gaban tools, kayan aiki, da raba kaya ita ce babban matsalar tattalin arziki, yayin da capitalism, rasmaliya, suke ganin matsalar ta samu ne sakamakon cewa nature bata ba da abu yadda ya dace ba, yayin da musulunci yake ganin ba matsalar tools ba ne da alaƙar tools da raba kaya, ba ko matsalar cewa nature bata ba da abin da yake ya wadatar ba. Suna ganin Ubangiji ya ba da abin da yake shine ya wadatar, su dai matsalar mutum ne shi akan kansa. Idan mun duba bahasin nan da za mu yanzu, zai fito mana da wannan matsala sosai. Idan mun duba za mu ga cewa yaya ake raba ayyuka, a bisa wani asasi da ake mallaka na ayyuka. Communist yana ganin cewa aiki shine zai sanya ka mallaki abu. Aiki shine yake sanya al'umma ta mallaki abu, ba mutum ya mallaki abu ba. Bari ba misali sosai ku gane abin da communist suke cewa. Idan kana ma'aikata, kowace irin ma'aikata ce, kana yin noma ne, kana yin kiwo ne, ko me kake yi, abin da za a baka shine kawai abin da kake buƙata, amma wannan aikin da kai na mutane ne, baka mallakar komai a ciki. So da haka da yau za ka yi gidan gona, ka yi kaji miliyan, ka yi shanu 100,000, ka yi tumaki 500,000, gaba ɗayan wannan abubuwan ba mallakar ka ba ne a ƙa'idar communist. Dukkaninsu na al'umma ne. Abin da kawai kake buƙata shine madarar da zaka sha yau da gobe, da ɗan biredin da za a baka, da ɗan tufafin da zaka sa. A sakamakon haka ne za mu ga cewa idan mun duba natija aikinsu, mutum yakan samu rukushi da kasala da nan yin aiki, saboda ya san in ma yayi ba nasa ba ne, zai yi ne kuma za su koma hannun wasu. Wannan tana daga cikin matsalolin da suka sa communist ya lalace, ta yadda suka ringa sakaci da kayan aiki. Har ma wani yake cewa sukan yi sakaci, su gyaran famfo suke yi, sukan yi sakaci da famfon, shikenan. Sun san duk ayyukan da suke yi, yau in ya gyara famfo 1000 ko ya yi famfo 1000, ya san duk ba nasa ba ne. Abinda za a bashi kawai kuɗin abinci, shikenan, je ka. Me kake buƙata? Abinci, ga burodin ka, ga abincin ka, shikenan. Tufafi in kana so, tufafi nawa kake so? Biyu ne a shekara, baka biyu, shikenan. Sauran wannan duk ba naka ba ne. Wannan matsalar communist kenan. Matsalar socialism fa, shi socialism yake cewa? Socialism yake cewa aiki shine dalilin da yake sa kaya su samu kima, kuma shine yake sanya wanda ya aiki ya mallaki kayan. So da haka yanzu inda kana da tumaki guda 100 misali, sai ka ba wani ya kiwon su don ka biya shi. Idan ya kiwata suka yi kiba, sun zama nasu, saboda aiki shi ya aiki. Kamar da muka ce, in ka ba mai yadi, mai ɗinki, ya je maka ɗinki, sai ya ɗinki, to ɗinkin ya zama nasa, kai kuma zai baka kuɗin yadin ka, shikenan, saboda shi ya aiki akan yadin. Wannan shine tsarin socialism, musamman socialism da ake reno domin ya kai ga matakin communism, ya kai wannan matakin da aka faɗa baya, wato matakin aiki ma baya baka mallaka, buƙata ce take baka mallaka, kawai abin da kake buƙata za a baka. Me matsalar shi kuma wannan socialism? Idan mun duba sosai za mu ga matsalar socialism shine, na farko, sun kasa yin aiki da abin da, kamar yadda communist ya kasa yin aiki da abin da ya sanya shi shine theory ɗinsa, ya sha wahala a kansa, ya ma kashe mutane da yawa akan wannan. Haka socialism ya kasa yin aiki da abin da ya imani da shi. Saboda haka dole ya koma a aikace sai aiki irin kamar yadda musulunci yake aiki. Saboda idan aiki ne yake ba da mallaka, yake kuma ba da kima, duka abu biyu. Musulunci yake cewa na farko, aiki yana ba da mallaka, amma aikin da yake daga asasi. Kamar.
Mutum ya je ya haƙo abu ya zama nasa. Hiyaza suke ce mishi a musulunci. Man haza malak. Wannan doka ce ta fikihu. Man haza malak. Amma bayan ina da abu in ba wani bisa yarjejeniya ya mun ɗinki, kamar ba shi yadi, yin ɗinki baya ba shi mallaka, sai dai ba shi haƙƙin ladansa na ɗinki domin kayana ne. Ɗaya kenan. Sun kirkiro wannan ne a socialism domin su reni tunanin mutane ya daina mallaka, ya daina ma tunanin mallaka har ya kai matakin communism wanda suka kasa. Na biyu, ba mu ga sun a aikace sun sanya aiki shine ke ba da mallaka ba. Saboda ƙasashen da suke socialism, ina masu haƙo fetur? Sun mai da wajen fetur na wannan mutanen? Ina masu aikin kamfanoni? Sun mai da kamfanoni na wannan mutanen? Ina masu haƙo zinare da azurfa da sauransu da wajen coal da zina da tama? Ina masu haƙo diamond? Ina masu haƙo ƙarfe? Duk ba su mai da suna su ba. Saboda haka shi kenan ƙarya suke, a aikace sun kasan abin da suka ce. In haka ne kuma yadda shi na wancan mutanen magani. Sai suka ce a idan aka mai da shi zai zama musiba. Sai zama suna da zai zama kamar formula kai la yakuna dole tan bai na agni Amerika na musulunci. Saboda haka bayan da suka kai sai suka dawo a aikace suka yi aiki shigan irin wanda musulunci yake so dole. Sannan kuma na uku, tsofaffi da marasa lafiya da toyayyu da ƙananan yara da ba su aiki, su kuma za a yi su mallaka. Da wannan ne ma wasu masu theory daga cikin suka ce to shikenan, duk wanda yake a cikin society ba shi lafiya ba zai iya komai ba, duk wanda yake tsoho ne ba zai iya rayuwa ba. Masu irin wannan tunanin nasu na da kenan, Markisiya ta da, socialism na da, a kashe su. To haka da mutum ya tsufa ya zamanto ya kai matakin da ba zai aiki ba, a kashe shi kawai. Saboda aiki zai sa ya mallaka a cikin society. Idan ba zai iya aiki ba zai zamanto nauyi akan mutane. Saboda haka dole za su zama casualties, za su zamanto parasite masu cin zane banza. Saboda haka a kashe su. A yanzu duniya ba za ta karɓi wannan theory ba na 'yan socialism. Su kan socialism aikace sun kashe mutane da yawa ɓoye gaskiya don kisa, amma ba su iya fito da shi sun ce sakamakon theory ɗinmu ne muka kashe wannan mutanen ba. Da yawa mutane ba su lafiya, bayan da za su yi kafin rushewar communist an kashe su. Da yawa mutane saboda tsufansu da yawa an kashe su, da yawa bila adadin miliyoyi. Wannan tarihi ya sajjala shi. Amma duniya ta kasa fitowa, sun kasa fitowa su ce to ga abin da za a dinga yi. Saboda haka shi kan shi mai theory din ya san yana tsufa ya kasa aiki, shi ma kashe shi za a yi. Saboda haka yana jin tsoron kawo wannan theory. Saboda haka akwai wannan kenan, wannan matsala ta uku kenan ko in ce ta huɗu. Wannan suna daga cikin matsalolin da suka mamaye theory din communist mai ganin aiki dalili ne na society ya mallaka, ba dalili ba ne na mai aiki ya mallaka. Wanda ya sa mai aiki zuciyarsa take rausaya ya kasa yin aiki. Yayin da socialism yake ganin aiki dalili ne na mallaka amma ya kasa yin sa aikace, kuma dalili ne na kima amma ya kasa yin shi aikace. Yayin da musulunci ke cewa aiki ba shine dalilin kimar abun ba, son da mutane suke wa abun shine ke ba shi kima. Abinda socialism ya kasa ganewa kenan. So da haka idan mutane suna kwaɗayin abu, suna buƙatar shi, wannan abun shi yake ba shi kima, ba shi ne ba. Kamar misali lu'ulu'u, mutane suna kwaɗayinsa suna abin da saboda haka sai samu kima. Darajarsa a wajen mutane ta ba shi kima, ba wai kawai dan yana abin nan ba haka ba, shi ma nau'i ne daga duwatsu, amma darajar kwaɗayin da mutane suke masa sai ba shi kima. So da haka aiki bai ba shi kima ba, ba haka ba, kamar yadda ake shan wahala wajen nemo shi haka shan wahala wajen nemo marjan da jauhar da sauransu. So da haka wannan kenan. Don haka raba abubuwan, idan mun duba kowane society yana da mutane da za su iya nema saboda suna da ƙarfi, suna iya neman abin da ya fi ƙarfin rayuwarsu. Wani multimillionaire ne, wani kuma zai iya neman abin da zai buƙata kawai na rayuwa ya wadatu shikenan. Wani kuma a'a, duk wahalar da zai ba zai iya neman samun abin da yake nema ba, dole ya rayu ƙasan abin da yake da shi. To wayannan kashi na ukun shine musulunci ya sanya at-tadamun al-ijtima'i, at-takafu al-ijtima'i ko at-takaful al-ijtima'i, wato national insurance. Shi abin da ya rage musu a biya su, idan ba zai iya magani ba a bashi, idan ba zai iya aure ba a yi masa aure, idan ba zai iya biyan kuɗin karatu ba a biya masa karatu kyauta. Irin wannan. Wannan su ne da takaful ijtima'i yake buƙata.
Hatta da lantarki da ruwa, wa'annan idan ba za su iya ba, kyauta ake ba su. Ƙa'idar da musulunci zo da ita kenan, saboda suna ƙasan abin da suke iya rayuwa da shi. Wannan system ɗin musulunci haka yake. Su kuma wa'yancan da suke son masu multimillionaires, su kuma za a karɓi dukiya daga gare su, sai zamanto an sarrafa ta wajen biyan bukatun wa'annan na ƙasan wa'anda ba za su iya ba. Da waccan dukiyar za a yi musu takaful ijtima'i, dukiyar daula da dukiyar da wa'yancan na sama suke da ita, da ita za a yi wa tadamunul ijtima'i. Haka musulunci ya zo da tsarin sa. Ina ma dai dan adam ya ji tsoron Allah, ina ma dai dan adam ya yadda ya bi tsarin Ubangiji subhanahu ta'ala, da ya ga duniya ta zama aljanna. Shi yasa lokacin Imam Mahdi idan ya bayyana, adalci yakan kama a duniya. Na waje yakan yi wa na kabari kuka, ina ma dai ka san yadda duniya ta koma, ta koma kamar aljanna. Saboda haka idan mun dubi buƙata a wajen communist, shine abin da mutum yake buƙata kawai na abinci da abin sha. Suna ganin mutum tamkar dabba ne. Ka gani? Yayin da musulunci yake ganin mutum ba buƙatar sa wannan ba ne kawai, yana buƙatar abu na ruhi bayan wannan. Shi yasa ma duk abin da ya zo da shi na duniya sai kuma ya cakuɗa shi da buƙatar baɗini da tsarkin baɗini. Shi yasa za mu ga su abubuwan su sukan ja mutum ya daskare yin aiki, saboda me? Yana ganin buƙatar shikenan, shikenan rayuwar. Sai saboda haka sai kashe, sai suicide, kashe kai yawa, saboda iyakacin rayuwar mutum kenan. Yayin da su kuma idan mun duba socialism wanda yake mai neman kaiwa ga communism, za mu ga cewa shi kuma duk da ya zo da dokarsa kamar yadda muka faɗa, amma ya kasa ɗabbaka ta, na cewa aiki shi yake ba da mallaka, ba mallaka ce take ba da mallaka ba, aiki yake sa a mallaki abu, ba haƙƙi ba. Yayin da musulunci kenan haƙƙi ne na abu na hiyaza yake ba da mallaka. Saboda haka musulunci sai zo da hanyoyi daban-daban domin ya warware wannan matsala. Ya zo da haƙƙin mallaka na am kamar yadda muka faɗa can baya, so resources da ake da su na kowa da kowa, kamar irin azurfa, zina da sauransu da ake hakowa. Ya zo kuma abin da yake na has na mutum wanda ya mallaka nasa, ya yi shi da kansa, kamar wanda ya zo yi carpet ko yi matashi ko yi kyaure ko yi abin nan, ya zama nasa, zai iya sayarwa. Wayanda kuma abin nan ɗinsu bai kai ba, sai amfani da a cika musu daga dukiyar daula ko kuma dukiyar masu arziki, wanda za a yi fitar da humusin dukiya ko kyauta da za su bayar na ayyuka alheri ko kuma zakka da sauransu. Don haka sannan a lokaci guda kuma ya hana cin riba, saboda riba tana nufin ya tatse arzikin mutane, ya sake talauta su ba wani dalili, da caca da sauransu. Ya sanya kasuwanci kawai ta hanyar tijara, mallaka ta hanyar tijara ko aiki na ijara, ijara da tijara shikenan, da faɗinsu da ma'anarsu mai faɗi, don suna da ɓangarori daban-daban wanda in mun zo ɓangaren ciniki za mu kawo su a taƙaice. Wannan dai shine daɗin da musulunci ya tattara mana, wanda yake da shi, wanda ya sanya shi a sasin yadda kaya za su wadatu mutane na aiki da buƙata da kuma mallaka wanda ya zo da su. Insha Allah za mu dakata nan, sai lokaci na gaba za mu ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.